Albishirinku 'yan Nijar, shin wai kuna da labarin cewa Nijar ta kammala shirye-shiryenta na game da abin da ya shafi lantarki? Nijar ta kammala shirin da ta ƙaddamar na samar da wutar lantarki ta panneau solaire mai aiki da hasken rana, wanda ƙarfin wannan wutan ya kai kimanin megawatt 30. Ba ƙaramar wuta ce ba fa. An zuba allon panneau solaire mai aiki da hasken rana guda 55,776. Kamar yadda ma'ilmanta suka bayyana, waɗannan panneau solaire guda 55,000 da aka zuba za su ƙarfafa wutar babban birnin ƙasar Nijar, cewa da Niamey, da kuma wutar ƙasar Dosso da kuma wutar ƙasar yankin Tilaberi. Wannan aiki dai na ci gaba, tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum shi ya fara ƙaddamar da shi a ranar 5 ga watan Juli wanda ya gabata. Daga baya aka yi mai juyin mulki, aka zo cikin watanni 3 kuma aka ƙara wannan aiki. A halin yanzu dai da yawa daga cikin al'ummar Nijar suna nan suna murna da samuwar wannan wuta ta lantarki mai ƙarfin megawatt 30. Wannan muhimmiyar nasarar ta zo ne bayan takunkumin rashin adalcin da ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS da ta sa ma Nijar har da cire wutar lantarki. Gashi nan mu ma mun zo da tamu ta kanmu, a zo a cire. To wani hanzari ba gudu ba, shin wai ka san cewa a duk cikin Afirka wanda ya fara ƙera panneau solaire ɗan Nijar ne, Abdu Mummuni Dippo? Na yi bidiyo akan shi, ka shiga cikin kwanta ina za ka samu cikakken bayani akan shi. Menene ra'ayinku game da wannan bidiyon? Ku rubuta mana iya naku farin ciki game da wannan labarin da kuka samu mai daɗi. Na gode.